Ne za mu bayani kan da ake siyan coins a cikin wallet ɗin Hotbit. Ma'ana ta yadda za ka iya siyan coins da kanka cikin wallet Hotbit ba tare da ka siya a wajen wani ba. Sannan kuma ta yadda za ka iya siyar da wannan coins ɗin a cikin wallet ɗin Hotbit idan wannan coins ɗin ya yi daraja, kai da kanka za ka iya siyar da shi ba tare da ka tambayi wani za ka siyar ba. So kafin mu je kai tsaye ga gabatar da tutorials ɗin, muna da buƙatar a taɓa mana alamar subscribe, sannan a taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. So kamar da muka yi bayani, za mu nuna yadda ake siyan coins a cikin wannan wallet ta Latoken, wanda kai tsaye idan ka shiga cikin wallet naka Latoken ya buɗe maka wannan fuska kamar da muke kallo. So da haka ƙasa a ga wani wuri da aka saka trade, wannan waje na trade. Idan muka taɓa wannan guri na trade, zai kai mu fuska ta gaba wanda kamar yadda muke kallo. So kamar yadda muke gani a wannan fuska ta bayyana bacin mun taɓa wannan kalma ta trade. So da haka abin da za mu yi a nan gurin shine inda wannan R na mai nuna ga wani wuri can an saka HTB/USDT. Za mu taɓa wannan wajen domin mu ɗauko wanne coins muke so mu siya. Ta nan ne za ka iya shiga ka ɗauko coins ɗin da kake so ka siya. Idan kuma ba wannan hanyar ba, za ka iya bin wannan hanyar wanda kai tsaye maimakon ka shigo wannan trade ɗin, to za ka shiga wannan gun na market ne. Da zaran ka shiga gun na market, a nan za ka je ka iya yin searching ɗin duk wani coins da kake so ka je ka yi searching ɗinsa. Ko kuma in ce za ka ɗauko duk wani coins da kake so ka ɗauko domin ka siya. So da haka kamar da muke kallo, gashi mun taɓa kalmar market. A bacin mun riga da shigo wannan waje na market, so a nan gurin za mu searching ɗin coins ɗin da za mu siya kamar yadda muke gani. Dan ba inda wannan R namu yake nunawa, ga wani waje can kusa da wajen wannan cancel ɗin, ga wani wuri da aka sa wajen searching. So da haka wannan gurin shi za mu taɓa domin mu searching ɗin coins ɗin da muke so mu siya. So da haka za mu taɓa wannan waje na searching. Kamar da muke kallo, gashi mun taɓa wannan guri na searching, wanda idan mun duba a saman nan gurin gashi alamar search ta fito, wanda za ka taɓa domin keyboard ya fito ka rubuta sunan coins ɗin da kake so ka siya. So da haka abin da za mu yi na gaba nan gurin shine, kamar da muke kallo gashi keyboard ya fito min, zan rubuta sunan coins ɗin da nake so na siya. So a nan gurin zan rubuta wannan coins mai suna Shiba Inu, Shiba Inu, sorry, gashi na ya fito a sama. To da haka zan taɓa wannan kalma ta Shiba Inu, tunda me Shiba Inu nake so na siya, ga kuma sunansa ya fita. So da haka zan taɓa wannan kalma ta Shiba Inu wanda shi nake so dama na siya, na yi searching ɗinsa kuma gashi har ya riga da ya fita. So ga mun taɓa wannan kalma ta Shiba Inu, a kai tsaye wannan fuska ce za ta bayyana. So abin da za mu yi a nan gurin shine ga wata kalma ta buy a ƙasa wannan gurin kenan. Za mu taɓa wannan kalma ta buy tunda dama siya za mu yi. A bacin mun taɓa wannan kalma ta buy, abu na gaba za mu yi shine zai kawo mana fuska ta gaba. Gashi kai tsaye ya kawo mana gun da za mu siya wannan coins na Shiba Inu. Abin lura a nan gurin shine za mu duba kamar yadda muke gani. Idan muka duba za mu ga ga wani waje a nan gurin da aka saka amount, ma'ana Shiba Inu guda nawa za mu siya, inda a nan gurin kuma aka saka total USDT. Abin da zai faru a nan gurin shine, tunda mu Shiba Inu ba mu san maybe na adadin nawa za mu siya ba, ko kuma misali za mu siya miliyan 1 ne, a wannan wajen za mu tafa miliyan 1, za mu sa kalma ta 1 miliyan a wurin saboda mu ga adadin dala nawa za mu bayar. So kamar da muke kallo gashi muna sawa, gashi anan mun sa kalma ta miliyan 1 kamar da muke kallo, wanda suka ci su bamu mai Shiba Inu guda miliyan 1 kamar da muka buƙata. Za kuma za mu siya ne akan dala 6.22 idan mu za mu siya da kanmu kenan a cikin wannan wallet ta Latoken. Kuma lura shine a wallet token idan za ka siya coins dole a nan wajen adadin amount ɗin daga gaban dole sai ka mai da shi 00. Idan misali za ka siya guda 850,000, sai idan ka sa 850,000, so sauran duka za ka samu mai 00 ne. Ba zai ka sa 850, misali ka sa 850 sai kuma ka ce da 100 maybe da 13 da waye waye, to Latoken Hotbit ba ta karɓar wannan. Dole idan za ka siya a gaban, idan ka ce za ka siya na 850,000, so da haka a gaban duka za ka bige shi ne da 00 ne.
Idan kuma ka ce za ka siye na miliyan 2 misali da 500,000, to shi ma ba zai ka ce na miliyan 2 da 500,000 da wani waye waye. Misali za ka sai na miliyan 2 da 500,000 da waye da waye, duk ba za su karɓi wannan ba. Dole yadda za ka siya wadan ka fita daidai shine idan ka tashi siya na miliyan 2 da 500,000, so gaban duka za ka bi shi da mai da zero zero ne. Ko da kuwa lokacin da ka zo ka siya kai Shiba Inu baka san adadin a na nawa za a baka ba. Manufa na a nan gurin shine baka san guda nawa za a baka ba, kuma kai na dala 10 kake so ka siya, sai ka goge. Kamar da muke kallon wannan sandar ta bayyana a wannan gurin da ake wajen na USDT a nan wurin kenan. To a nan gurin ne za mu saka wannan dala 10n domin mu ga Shiba Inu guda nawa za a bamu. So kamar da muke kallo, gashi mun saka dala 10 USDT, sun ce za su bamu Shiba Inu kamar yadda muke kallo ƙwaya 1,600,000 da wani abu. So yanzu wannan idan muka ce za mu siya ba zai siyu ba. Me ya saka? Saboda bacin an ce miliyan 1 da 600,000, a gaban gashi an ƙara wasu lambobi 771 waye, ba zai siyu ba. Da zarar mun ce za mu taɓa kalmar siya ma, za ta nuna mana cewa me ba zai mu siya ba, dole sai mun mayar da me gaban ya koma 00. Bari mu taɓa mu gani. Gashi ta nuna mana volume of order, ana nuna da cewa ba zai yiwu ba, dole sai mun rage mun bai da shi mai 00. So kamar yadda za mu koma a sai mu dawo, kamar yadda muke kallo za mu goge wa'innan, za mu goge su. So duka za mu bi su kuma da 00. Idan muka sa 00, gashi already yanzu ya riga da me ya zama gaban duka 0 ne. So yanzu wannan shi zai ba mu dama mu siya. Wani ragewar da muka yi yanzu ya nuna mana cewa me bai kai dala 10 ba, dala 9.952 shi ne za a ba mu Shiba Inu ƙwaya 1,600,000. So da haka a nan gurin abin da za mu yi a nan shine yanzu wannan mun yi placing order zai siyu. Da zarar mun taba placing order kamar yadda muke kallo, to kai tsaye placing order nan za ta tafi saboda mai mun riga da mun saita mata yadda ya kamata. Gashi yanzu mun danna buy. So kamar da muke kallo yanzu a nan gurin ni ban da kuɗin da za mu iya siya, ma'ana ni in mun duba balance ina ni ban da kuɗi, ba zai na iya siya. Kamar da muke kallo a wannan wallet na token, gashi an sa available. So ni ban da komai, ba zan iya siya ba. So wannan shine da mutum zai iya siyan a coins a cikin wallet na Latoken. So idan mutum kuma yana da coins din a wallet din Latoken yana so ya siyar, ga wani gu da aka sa kalma ta alamar sell a gaba da wajen alamar buy kenan. So da haka za mu taɓa wannan kalma ta alamar sell. Da zarar mun taɓa ɗin ne zai bayyana kamar yadda muke kallo. So da haka za mu taɓa. Gashi nan mun taɓa, alamar sell ta bayyana. So da haka idan mun tashi siyarwa za mu zo, idan muka duba a wajen siyarwa za mu ga akwai 25%, akwai 50%, 75% da kuma 100%. Idan muka taɓa 50% iya nuna mana cewa me za mu sayar da Shiba Inun mu rabi ne, za mu sayar da me 800,000 kenan, za mu bar 800,000 idan mun sayar 1,600,000. Idan kuma za mu sayar da Shiba Inun mu duka ne, to da haka abin da za mu taɓa nan wurin shine za mu taɓa 100%. Muna taɓa 100% zai kawo mana wannan Shiba Inu, sai mu taɓa wannan kalma ta alamar sell, za mu ga oda ta bayyana a nan gurin. Oda shine kan cewa mun shigo da wuri kuma price in ya riga ya canja. Da hakan za ta ajiye mana order mu, da zarar price in ya dawo lokacin da muka danna, ita da kanta za ta siya mana automatically. Idan siyarwa ne ita ma, idan mun shigo ba mu danna da wuri ba, muka jira har aka samu canjin farashi, to za ta nuna mana cewa me yanzu ba zai mu siyar ba saboda mai price ya canja, amma za ta ajiye mana order a ƙasa. Da zarar price din ya riga da cin abin da muke nema, to zai siyar mana shi automatically kuma nan ko ba. So wannan shi yadda ake siya coins ko cikin wani 30 kuma da ya daraja aka iya siyar shi. Kar ku manta kuna tare da channel din a YT Crypto. Ku danna mana alamar subscribe, kana ku taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Mun gode.